Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido kashi na 27. Abokanan nishaɗi, kar dai ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗin. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gurbin Ido kashi na 27. Daidai lokacin da suke shigowa farfajiyar gidan sanye da hijabansu na makaranta suna taɓa hira. Motar da ke faki a parking lot na gidan ta tsaya. Mamallakiyar motar ta buɗe ta fito. Zabgegiyar farar bafulatana faratas wanda kamanninta da Hajiya Aishatu ta nuna ƙwarai. Sanye take da wani ɗanyen les da ya kwanta a fatarta. Komai na jikinta matching ne, jikinta ba abin da yake fiddawa sai wani tattausan ƙamshi. Tana rungume da baby boy wanda duka-duka ba zai wuce shekara 1 da watanni 5 ba. Anti Mama, ‘yan matan suka kusan haɗa baki wajen kiran sunanta. Tana rufe motan da key ta waiwayo tana duban su. Fuskarta ta wadatu da fara'a. Mace ce ma'abociya fara'a da kuma kirki. Bata ɗebo a ƙasa ba, ta ɗebo kyawawan halayen mahaifiyarta, Hajiya Aishatu Umar Sanda, da kuma Dr. Marwan Abu. ‘Yan matan gidan Baba Dakta, ta faɗa sanda suka ƙaraso gaba ɗayansu. Murmushi suka saki don dukkaninsu sun ji daɗin zuwan nata. Saboda akwai shirye-shiryen da suke a kan bikin gidan, wanda sun tabbatar ba zai yi armashi ba, yanda suka har sai idan ta ce wani abu a matsayinta na babbar yayarsu. Wasu na shirin amsar yaron hannunta, yayin da Khadija ta amshi handbag ɗinta. Suka soma rankaya zuwa ciki bayan sun gaishe ta hira ta ɓalle. Ina kuka baro Maimunatun kuma yau? Anti Mama ta tambaya sanda suke gab da shiga ainihin cikin gidan. Inda zai sada ka da ƙofar kowane shashi da ke cikin gidan. Sai a sannan suka laluba suka ga babu Maimunatun, da alama guduwa ta yi saboda Anti Mama. Tare muke da ita fa, guduwa ta yi halan. Kin san halinta. Halin Fulani ne har yanzu a jikinta. Ba da kowa yanzu take iya haɗuwa a cikin gidan nan ba. Hatta Ama ma wasan ɓuya suke yi. Murmushi ne ya kubucewa Anti Mama. Kunyar yarinyar da kamun kanta yana matuƙar burge ta. Duk da a cikinsu take, amma bata yada ɗabi'ar kunya ba. Har yanzu yarinyar bata san hanyar gidanta ba. Da hirar Maimunatu suka raka ta ta gaida Ammi, sannan ta isa sasan mahaifiyarta, Ama. Bayan ta aika wa Ani da saƙon gaisuwa, gami da sanar da ita ta iso, za kuma ta shigo. Ina duka yaran? Ama ta tambayi Anti Mama. Suna Islamiyya, amma for now na san sun taso. Na ce ma Ilyasu direba ya wuce da su wajen Hajja. Idan na dawo zan biya na ɗebe su. Ya yi kyau, Allah ya taimaka. Ama ta faɗa don ba wani dogon hira suke da ita cancan ba. Kasancewar ta ɗiyar fara a wajenta. Wai Maimunatu ni ta gani ta gudu Ama? Anti Mama ta faɗa tana dariya. Sai Aman ta yi murmushi. Kya gaji da gani in dai Maimunatu ce. Yanzu ko shashin nan ba ta zuwa. Kai Anti Maman ta gyaɗa kamar ba za ta ce wani abu ba, sai kuma ta magantu. Allah dai ya tabbatar da alkhairinsa. Ubangiji ya sa ta zame wa rayuwar Jafar haske. Na fi sanya hope a kanta. Amma a kan Samiha gaskiya, duk da ba a san maci tuwo ba, sai miya ta ƙare. Allah ya sa dai manya ya riƙe su da kyau. Ajiyar zuciya Ama ta sake don abin da take tsoro da fargaba kenan. Musamman da yadda kwanakin nan suke ta matsowa, amma bata ji batun dawowarsa ba. Ko da kuma sun yi waya, baya ce mata komai akan dawowar tasa. Ita kuma ba za ta iya tambayarsa ba, saboda kara da kuma alkunya. Amma dai duk sanda ta yi sujjada tana gaya wa Allah, wannan shi ke ba ta nutsuwa. Bata jima ba sosai, ta ce bari ta je wajen Anni, ta fita a shashin. Bayan gama gaisuwa da ‘yan tsokana da wani lokacin take kwasa a wajen Annin, sai Anni ta kirayi sunanta. Ina so ki yi min total na kayan jere da na kicin. Babanku ya buƙata, zai saya wa Maimunatu. A ina Anni? Oho, wani kamfani ne ya ce a nan ɗin da suke kawo kaya daga Turkey. Da so ya yi oda direct daga can, to kuma lokaci ya ƙurace. Danginta daga can gyambun sun nemi ya bar su su kayan.
Ya ce musu ai ɗiyarsa ce. Duk da haka sai da suka aiko da kuɗin kayan. To na ce gwara a siya mata wani abu mai daraja da kuɗin nata a bata, tunda shi ya niyyar yin kayan. Masha Allah, Abu ya kyauta, kuma hakan ya yi. Ko gwal ne sai a siya mata, ba matsala ai Anni. Ta amsa mata tana fidda wayarta daga jaka. Yauwa, sannan kuma bashi nake so ki bani. Kai ta ɗaga tana duban Annin tana ‘yar ƙaramar dariya. Me zaki da bashi kuma tsohuwa? Bayan duka lalitar familin Faruk Kumo a hannunki take. Ke, ba na son iya shege, ki ta kanki. Magana nake miki ta gaske, aron kuɗi zaki bayar, amma ba ni zaki kawo ba. Lefe nake so ki haɗa na Maimunatu da na Samiha. Ba na son sanya kuɗina na zo na kasa tambayar Jafar. Idan naki ne sai na fi mai da kai ya maida miki kuɗinki a kan kari. So nake komai ya da kuɗinsa, saboda sai ya fi jin daɗin auren a jikinsa. Dariya Anni ta ba wa mama, ta wani fannin kuma jikin maman ne ya yi sanyi. Wai har yanzu bai ce komai ba? Baya cewa komai? Kai Anni ta jinjina. Eh, amma ki bar ni da shi. Idan ya san wata, ai bai san wata ba. Kallonsa kawai nake yi. Zai shigo hannuna ne, bai san wace ce Maryam Kuma ba har yanzu. Ajiyar zuciya Anti Mama ta saki. To Allah ya kyauta, ya kuma shiga lamarin. Amin ya hayyu ya ƙayyumu. Jabir ya turo nasa kuɗin ta hannun Hisham. Duk da naji ya ce akwai wasu kayayyakin da ya siya musu shi da Jafar ɗin. Da so ya biya har da na Jafar ɗin, na hana shi. Eh, gwara da bai biya ɗin ba, gaskiyar ki Anni. Gatan sai ya masa yawa, ya gaza riƙe abin da muhimmanci. Shi ne na gani ai. Anni ta faɗa da ƙwarin gwiwa. Shi yasa take son Anti Mama ɗin, saboda tana da matuƙar hankali da nutsuwa. Ba damuwa, na ga wasu akwatuna sabbin design masu goma-goma. Zan siya wa Jabir a matsayin gudunmawata, shi kuma zan siya masa set ɗaya, set ɗaya kuma zan saka a cikin lissafinsa. Ya yi daidai, Allah ya saka miki da alkhairinsa ke ma, ya ƙara muku zumunci, Allah ya ƙara haɗa min kanku. Anni ta faɗa cikin jin daɗi. Amin summa amin. Daga nan suka shiga tsara yadda komai zai kasance, daga kan lefe zuwa sauran hidimomi na bikin. Har yadda za a gyara Maimunatun, duka Annin ta ɗora a saman wuyan Anti Mama. Bayan ta gama da Anni kuma, ta koma ɓangaren ƙannenta. A sannan su Salma sun dawo, nan suka zauna suka tsara komai bisa tsari da kuma burgewa. Sai dai har suka ci suka cinye hirar tasu, babu alamun Maimunatun. Can cikin gadin na gidan ta ɓoye kanta, ba ta jin komai akan auren tunda bata san me gundarin abin ya ƙunsa ba. Bata gama wayewa da sanin meye auren ba, bata saba da zaɓin abubuwa a rayuwarta ba, bare ta ce wannan zaɓin bai mata ba, ko kuma ta damu. Kawai dai tana jin kunya da kuma nauyin mutanen gidan, tunda ta san meye surukantaka. Ta gefe guda kuma wani lokacin zuciyarta na yin rawa da kuma ɗarɗar. Tunda ta sani cewa kowace mace tana auren namijin da ya ganta ya ce yana son ta ne, ita ma kuma ta maida masa da martanin tana son sa. Amma ita nata angon ba ta san ma wane kala ba ne, daga wace duniyar ya zo, yaya kuma zai karɓe ta. Waɗannan su ne kawai abubuwan da takan nanata wa kanta lokaci zuwa lokaci. Sai dai yadda ta ga kowa ya ɗauki abin a gidan yana ba ta mamaki. Sannan yadda ta ga su Laila ke sanya ta a gaba, si ta gaya mata abubuwa game da angon nata, sai ya ta ba ta mamaki. Don ita bata ga alfanun hakan ba. Ki yi kaza, ki yi kaza, kullum maganar su kenan. Sun canza mata abubuwa masu yawa, kama daga kan turarrukanta da sauransu. Ita kam duka bata ga wannan takurar da tsare-tsaren na meye ba. Ba dai a ɗaura aure ba ne kawai a kai ta can gida, ba shi kenan ba. Amma magana ɗaya biyu sai su ce kina da kishiya, ki yi kaza, ki yi kaza. Ita kam bata ga wani abun damuwa da kuma damun kai ba. Cikin tsari, ilimi da kuma gogewa, Anti Mama ta haɗa kayan lefe na alfarma. Kowace amarya ta rabauta da akwatuna goma-goma. Rana ɗaya aka kai na Samiha da na amaryar Jabir wato Aliya. Sai dai kuma Kumbo da amma abokiyar zaman Ama ta ƙara wa kowace amarya akwatuna guda hurhuɗu.
Shi ma kowanne shaƙe yake da kayan al'adun aure da na zamani. Abin da ya ƙayatar ya kuma ba da sha'awa sosai. Tarɓar girma suka samu daga kowane ɓangare na gidajen amaren. Suka dawo gida suna yaban tarbar da suka samu. Suna kuma tattauna yadda za su fuskanci dangin Hajiya Aya da ma ita kanta Hajiya Aya. Na yadda take ji da Samiha kasancewar ta ɗiyar fara a wajenta da za ta fara aurarwa. Su uku kuma kacal Allah ya bata. Gyambo aka yanke za a kai lefen Maimunatun, za a kuma tafi ne har da ita. Da sun ce a bar kayan ba sai an kawo ba, saboda gudun wahala da kuma zirga-zirga. Amma Anna ta ce sam, aure za a mata na gata da kuma ‘yanci cikin danginta, kamar kowace ɗiya. Za a kai mata kayan kamar yadda aka kai wa kowa, kuma za a ɗauko ta daga gaban danginta a kawo musu ita. Wannan abin da Anna ta yi, ya yi matuƙar ƙara mata ƙima da daraja a idanun dangin Maimunatun. Ya kuma ƙara musu ƙaimi na fidda Maimunatun kunya, tare da nuna ita ɗin jininsu ce, duba da abin da Bare ta yi, ina ga su da suke jininta. Kamar yadda Anna ta tsara kuwa haka aka yi. Biki saura sati 2 suka ɗaga zuwa Gyambu da Maimunatu da kayan aurenta. Gidan Kawu Sule suka sauka, ƙani ne ga mahaifin Shatu, mahaifiyar Maimunatu. Mutum ne mai zumunci ba laifi. Ƙaddarar abubuwan da suka faru za su faru ne ya sa ya barwa Furera riƙon Shatun da ma Maimunatu. Uwa uba kuma da yadda ta nuna tsananin tausayawarta ga ‘yar uwar tata. Abin da ya ja Kawu Sulen kenan ya dinga tunanin ko wannan abin ya kawo jituwa da gyaruwar alaƙa tsakanin su Shatun da yaran Inno. Ya yi tunanin ya barta ko Allah zai sake daidaita lamarin. Kuma har yanzun nan bai san rayuwar da Shatu da kuma ɗiyarta Maimunatu suka fuskanta ba. Ya yi ta yaba wa Fureren ma, ya tsammaci aiki da hankali ta yi, ta ce a kawo auren nan wajensu saboda girmamawa. Bai san ko labari ba ta da shi ba, sai bayan da Yoma ta tabbatar sun sauka a Gyambu, sannan ta aika wa Fureren da saƙon an kai kaya. Abin da ya dugunzuma hankalinta kenan, ya kuma ɓata mata rai. Kamar yadda suke da Maimunatu, amma a ce sai daga wajen Bare za ta samu labarin aurenta. Ta kuwa ci alwashin tafiya Gyambu cikin satin ko sati na gaba. Lallai sai ran kowa ya ɓaci, idan sun san wata, ai ba su san wata ba. Kulawa mai kyau Maimunatun ta dinga samu daga wajen Yaduko matar Kawu Sule. Ita ce matarsa ta biyu kuma ta fi Dada Saratun ƙuruciya. Don haka ta zage ta ba wa Maimunatun duk wasu kaye-kaye irin namu na mata da ya kamata a ce amarya ta yi amfani da shi. Sannan ta zage ta dinga karantar da Maimunatun menene aure, waye namiji da kuma sauransu. Abubuwan da suka sake faɗaɗa tunanin Maimunatu, ta wani fannin kuma suka sake haifar mata da wani irin tunani na daban. Wannan shine aure? Irin zaman da zan yi kenan da mutumin da ban san waye shi ba, shi ma bai san wace ce ni ba. Abin da ta yi ta juyawa kenan a cikin ranta. Zaune yake gaban laptop ɗinsa, ya baje wasu takardu yana ta shigar da wasu bayanai cikin laptop ɗinsa. Gaba ɗaya hankalinsa kacokam yana kan aikin, wanda ya share kwanaki 3 yana yinsa. Burinsa ya kammale komai waje ɗaya ya kuma gama da wannan aikin. Wunin ranar ko abincin kirki bai ci ba. Sai uban kofi da yake ta danƙarawa cikinsa. Lokaci-lokaci kuma yana haɗawa da kek. Ko a yanzun ma, mug ɗin da ya sake tsiyaye kofi ɗin na gefensa. Ya ɗauka a hankali ya kai bakinsa ya kurɓa, ya maida ya ajiye. Daidai sanda Jabir ke ƙarasowa wajen, hankalinsa akan Jafar ɗin. Hannunsa kuma riƙe da wasu ratsatsin invitation card. Mamaki rai da zuciyarsa. Na yadda Jafar ɗin bai ji ya ce komai ba, kan yadda IB ɗin nasu ke ta trending yana yawo tsakanin family da kuma friend. Duk da ya lura aiki yake yi wurjanjan a 'yan kwanaki ukun nan. Ya ji isowarsa amma bai juya ba, sakamakon shigowar wasu email har guda kusan huɗu a jejjere. Sai ya minimizing ɗin abin da yake yi, ya tafi kai tsaye ga email ɗin. Don dama yana jiran wasu bayanai daga sakatarensa. Ya ce masa a daren ya kammala ya kuma turo masa. Maimakon saƙo daga sakatarensa, sai ya ga saƙo ne daga wajen Hamza BBY, ɗaya daga cikin manyan abokanansa tun na makaranta, ake kuma tare har yanzu. Buɗe saƙon ya yi, gajeren rubutu ne da kuma hoto daga ƙasan rubutun. Allah ya sanya alkhairi manya.
Da ba a gaya mana ba, JB ya gaya mana. Allah ya nuna mana lokacin, Big Boss. Na sara maka. Bi ka haɗa lokaci ɗaya. Danna hoton ya yi, within a second ya buɗe. Invitation ne da ke ɗauke da sunansa, da sunan Samiha da kuma Maimunatu. Mutuwar zaune ya yi, wani ɓacin rai yana ratsa shi. Ya dunƙule hannuwansa waje ɗaya yana fusgar da wata iska daga bakinsa. Da gaske suke kenan? Ba za su fasa ba kenan. Daidai lokacin da Jabir ɗin ya zagayo gabansa, ya ja kujera ya zauna yana zube masa aibi ɗin a gabansa. Ga hand copies. Wani kallo ya watsa wa Jabir ɗin wanda banda ya saba da irinsa, ba shakka sai ya razana. Are you in your sense? Kana da hankali kuwa? Me kake yi ne? Su suna nasu kenan, kai ma kana naka? To sai ka san yadda za ka yi da mutanen da ka gayyato da labarin ƙanzon ƙuregenka, don ban ga abin da zai kai ni Najeriya a yanzu ba, bare na fuskanci abin da yake shirin faruwa. Sai ya miƙe ya fara tattara abubuwansa masu mahimmanci. Huci kawai yake yi kamar wani maciji. Da ka je, da kada ka je, babu abin da zai canza. So gwara ma ka nutsu, ka karɓi abin hannu biyu, ka kuma fuskanci abin da ke gabanka. Ok? Bai ko ɗago ba, bare ya bashi amsa. Ya gama kwashe abin da yake so, ya wuce ya barsa a wajen. Dariya Jabir ɗin ya saki yana kaɗa kai. Duk duniya su ƙalilan ne suka iya zama da Jafar ɗin. Ciki har da shi da Shahida sun shiga ciki. Shi ya sa kowa yake jinjina mata har yau da ba ta raye. Yana da murɗaɗɗen hali da kuma wuyar sha'ani ƙwarai. Sanda ya shiga ɗakin kasa ci gaba da aikin yayi, ji yake kamar ya ci kansa. Wani irin ɓacin rai ya dinga taso masa. Ya kai ya kawo yana jin wani irin huci na fita a saman fuskarsa. Idanuwansa suka kai kan ɗan ƙaramin frame ɗin da ke ɗauke da hoton Shahida. Sai ya ƙarasa wajen ya duka. Why do you go and leave me? Me yasa kika tafi kika bar ni? Ya furta a hankali yana kai hannunsa saman fuskarta da ke ƙunshe da faffaɗan murmushin nan nata mai sanyi. Sai ya miƙe da sauri da nufin yi wa zuciyarsa da kuma harshensa linzami. Ya kuma ja da baya yana faɗin, Astaghfirullah wa atubu ilaik. Yaƙi yake da kansa ba tare da sanin kowa ba. Baya son mai da hannun agogo baya. Baya son wannan mod ɗin da yake kasancewa ba a hayyacinsa ba. Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiyata, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum, Da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49